Imamu Ali Al-Khamenei.
Shi ne mutum na farko wanda duk duniya ta shaida ya shekara 86 yana bautawa addinin Musulunci da kuma al'ummarsa.
Sayyidi Khamenei.
Shi ne mutum ɗaya a duk duniya wanda sanadinsa da ɗan Shi'a da ɗan Izala da ɗan Kadira da ɗan Tijjaniya suka haɗe kai suna goyon bayan Musulunci.
Ayatollah Khamenei.
Shi ne mutum guda ɗaya wanda shugabannin Amurka guda takwas suka dinga alƙawarin sai sun kashe shi, amma da ƙarshe sai da suka dukkan burukan da yake buƙata a duniya tukuna da abinsa.
Maulaya Khamenei.
Shi ne shugaba guda ɗaya wanda bai taɓa yadda ya rusuna wa dukkan wani azalimi ba, duk ƙarfinsa da kuwarsa har ya bar duniya.
Alin Ali.
Shi ne shugaba guda ɗaya tun da ya samu shugabanci a kujerarsa ya zauna a ƙasarsa, bai ƙara fita wata ƙasa ba, domin kawai ya saurari al'ummarsa, ya ji me kokensu, ya shiga lungu da saƙo, ya yi ta'ammali da yara da mata da maza da tsofaffi domin ya ji ta ina za a taimake su.
Nasar Mal Farisi.
Shi ne mutum ɗaya wanda bayan ƙaƙaba masa takunkumin da ba a taɓa ƙaƙaba wa duk duniya ba a ƙasarsa, amma ɗan ƙasarsa zai ci ya sha ya samu lafiya a kusan kyauta-kyauta, kuma dukkan wani ma'aikaci an biya shi haƙƙinsa, wanda 'yan wata ƙasar ma suke zuwa wannan ƙasar duk takunkuminta kuma su je su nemo arziki su dawo.
Aliyu Khamenei.
Shi ne mutum na farko da ya fara horar da ilimin 'ya'ya mata a cikin ƙasarsa, aka fara samun matan da suke ƙirƙiri maganin kansa, wanda a duk duniya yanzu an yarda cewa wannan maganin na gaske ne, sai da an ƙi karɓa.
Shahid Khamenei.
Wanda ya ƙirƙiri makarantar 'ya'ya mata ƙanana wanda za a koya musu addini da kimiyya su taso a matsayin wayayyu, wanda duk inda suka shiga a duniya babu uban da ya siya layance musu komai.
Labbaik Khamenei.
Wannan bawan Allah ya yi mutuwar shahada. Ta yaya za a yi za mu yi kunci? Sai dai mu yi kuncin rabuwa da shi da kuma mu da mu taɓa ganin sa ido da ido ba, amma za yi masa murna ya ci dukkan nasarar da yake buƙata a duniya. Ya Allah, ka ƙaro mana dubun dubata irinsa a kowace ƙasa. Dukkan tsare-tsaren alkhairin da ya shuka, Allah ka tabbatar da su. Jama'a, a yi sharing wannan bidiyo su san fa'idoji da darajojin da wannan bawan Allah ya samu a rayuwarsa ta duniya da kuma komawarsa zuwa ga Ubangijinsa.